Yanayi na kwalliya. Wata uwan yanayi na kwalliya da ta yi, ta sa kaya, rigan bai ba da dama a ba da nono ba, ya kama jikinta ya riƙe gam, wanda ya kamata a ce yaro ko ya buƙata ko bai buƙata ba a bashi nono. Wannan shine abin da ya kamata. Amma saboda yanayin irin dressing ɗin da ta yi, ba za ta iya bashi nono, ita ta kanta ta san ba zai iya bata daman ta bashi nono ba, so ba za ta ba ma yaron nono ba sai wani lokaci. So mahimmancin shayar da nono ga jariri shine, da farko dai nonon uwa ba abin da ya kai shi zama wadatacce, domin shi abu ne wanda ba da kuɗi ake siyan shi ba. Duk sanda jariri yake da buƙata yana iya ya same shi. Sannan duka darajar shi ɗaya ne da a gurin kowace uwa. Sannan na biyu kuma yana da matuƙar mahimmanci domin jariri kan samu abinci ba tare da an wahala ba, a ce ko sai an dafa ko an wani sarrafa shi. Kuma abincin yakan zama wanda ya ƙunshi duka sinadarai da suke taimaka ma lafiya ƙwarai da gaske. Sannan ma yakan taimaka, yakan zama abin da yake ba ma jariri rigakafi na farko a cikin jikin shi. So a gurin jariri abu ne da yake da mahimmanci. Sannan yana taimakawa wurin inganta halittu na cikin jiki kamar irin su kwanya, wurin ƙara ƙarfin halitta na basira da sauransu, yakan hane shi kuma daga yunwa. Shi ma shayarwa abu ne mai mahimmanci, ba a gurin ɗan ba ne kaɗai. A gurin uwa yana taimaka mata ta gurin lafiyar nononta, domin uwan da take shayar da nono, da zarar yaro ya sha nonon, nonon zai rage cika, domin idan nonon ya ciccika, wannan cikan daga nan ake samun wani abu da ake ce ma tsirawa, da ake ce ma abscess. Daga nan kuma sai a samu engorgement, a samu abscess. Daga nan ma ba a yi hankali ba har yakan kasance ya koma sankara na mama. So yakan taimaka gurin lafiyar mama, sannan kuma yana taimakawa gurin kwantar ma da uwa da hankali, don uwan da take shayar da nono takan samu kwanciyar hankali da natsuwa ƙwarai da gaske. So sannan yana taimaka ma mahaifa gurin bayan uwa ta haihu, mahaifa ta matse ta koma ainihin wurin zamanta. Yakan taimaka duk wani abu da ke cikin mahaifa, jini ya gama fita nan da nan, ba uwa ta ɗauki tsawon lokaci bayan ta haihu tana zubar da jini ba. Sannan ma yana taimakawa gurin tazaran haihuwa, domin uwan da take ba ma jaririnta zallan ruwan nono ya sha ya ƙoshi, yakan taimaka ba za ta iya ɗaukan ciki ba har takan iya kaiwa wata 6 ko fiye da haka idan dai tana ba ma yaro nono yadda ya kamata. To a gurin uwa abu ne mai mahimmancin gaske. Lokacin da ya kamata uwa ta fara shayar da jaririnta bayan haihuwa shine awa ɗayan farko bayan haihuwa. Awa ɗayan farko bayan haihuwa, da zaran uwa ta haihu, a cikin awa ɗayan farko da take kwance tana hutawa, awa ɗayan farkon nan za a ɗaure kan nono, a kafa yaro a kai, ta rungume shi, ta bashi nono. Yakan taimaka in akwai ma wani gwadadajin jini ko wani abu duk ya fita. Kuma yakan hana yaro da kamuwa da yunwa, wato hypoglycemia, wanda wannan zai iya taimakawa ya sa yaro ya shiga cikin hatsari na kamuwa da ciwon shawara. So awa ɗayan farko bayan haihuwa shine lokacin da ya kamata uwa ta sa yaro akan nono ta fara shayar da shi. Matsalolin da mata suke fuskanta lokacin shayar da nono suna da ɗan dama ƙwarai da gaske. Akwai matsala da ake samu daga ɓarayin ita uwa, akwai matsala da ake samu daga wani lokaci ɓarayin iyali. So matsalan da ake samu na shayarwa daga ɓarayin uwa shine, so da yawa wasu iyayen yanayi na al'ada, akwai al'adun da suke hana su shayar da nonon haka. Duk da dai mu gaskiya a nan ƙasanmu da kuma nan ƙasan arewa, ƙasan Hausa, mu mun tashi mun ga shayar da nono wani abu ne da ake koyi da shi, amma akwai wasu al'adun da suke hana shayar da nono, ko kuma za a shayar da nonon amma ba za a fara shayar da shi da farko ba. Mafi mahimmancin abun ma na cikin nono sai ya zama shine ba a shayarwa. Sannan na biyu kuma akwai ilimi. Na yi magana al'ada, to sai maganar ilimi. Ƙarancin ilimi a gurin uwa na yadda za a shayar da nono yakan zama matsala. Za ka ga mace ta haihu, haihuwa na farko, na biyu, na uku, na huɗu ko sama da haka, amma bata iya bayar da nono ba, so matsala ne. Duk sanda ta zo bayar da nonon, bata iya yadda za ta riƙe ɗan ma, yadda za ta runguma shi a jikinta.
That's positioning kenan, yanda za ta riƙe shi, yanda yaron zai ji daɗin riƙewa, da kuma yanda za ta kafa shi akan nonon, watan attachment kenan. Akwai wasu salo da wasu dabaru da ake yi, to rashin iyawan yakan zama matsala. Domin yaron zai daɗe akan nonon, ana tunanin kamar yana sha, ba sha yake yi ba. Saboda ba ruwan nonon ke shiga bakin shi ba, saboda yanayin irin riƙon da aka yi mishi ko kuma yanda aka kafa shi akan nonon. So wannan yana zama matsala sosai. Domin yaron sai an tunanin yayi awa 1 yana shan nono, da zaran aje shi sai ya fara kuka, yunwa ne ke cikin cikin shi saboda matsalar rashin bata da ilimin ba da nonon. So wannan matsala ne daga gurin uwa. Sai kuma matsala na wani abin da is a social issue in fact, yanayi na kwalliya. Wata uwan yanayi na kwalliya da ta yi, ta sa kaya, rigan bai ba da dama a ba da nono ba, ya kama jikinta ya riƙe gam, wanda ya kamata a ce yaro ko ya buƙata ko bai buƙata ba a bashi nono. Wannan shine abin da ya kamata. Amma saboda yanayin irin dressing ɗin da ta yi, ba za ta iya bashi nono, ita ta kanta ta san ba zai iya bata daman ta bashi nono ba, so ba za ta ba ma yaron nono ba sai wani lokaci, sai lokacin da ta zo ta canza kayan. Sannan kuma akwai yanayi irin na ma'aikata haka, occupation. Wani lokaci matan da suke wani aiki, yanayin aikin nasu yakan hana su ba da nono. Domin ba kowane ma'aikata ba ne suke samun hutu na tsawon lokacin shan nono. Dan kamar abu da na sani a nan jihar Kaduna, a gwamnatin jiha ta ba da dama idan mace ta haihu ta yi wata 6 kafin ta koma gurin aiki. Wannan yana ba da dama ma'aikata su shayar da yaran su mama yanda ya kamata, amma a wasu guraren ba haka ba ne, sannan kuma a wasu ma'aikatan ba haka ba ne. Da zaran ka haihu ma wani gurin wata 1 wata 2 zaka dawo gurin aiki, dole zaka bar yaronka a gida sai ka ɗauki tsawon lokaci kafin ka dawo. So wannan shi ma matsala ne duka daga gurin uwa.
To gaskiya yi min sauƙi, ban sha wahala ba. Da rana na ɗan fi jin daɗi dai. To abin da sa na fi jin daɗin shayarwa da rana, kin ga da rana dai to lokacin baka da wani hayaniya sosai, kuma da dare zaka buƙata ka ɗan kwanta ka huta. Gaskiya ban taɓa fuskantar wannan, ban taɓa fuskantar wata matsala ba.
Kamar nan inda muka fi ji a nan ƙasar Hausa, akwai maganganu irin su ai nononta yana da tsami, shi yasa ɗan baya karɓa. Sai ka ga mace har mace ga nono manya-manya, ga ruwan nono, amma saboda ko wani rashin ilimin ba da nonon ya sa yaron baya sha, ko kuma abin da yake damun yaron ba nonon ba, wani ciwo ne daban, amma da zaran yaron ya fara rama ko kuma bata bashi nonon da kyau, sai a ce, sai a alakanta shi da shi wannan nonon, sai a ce ai nononta yana da gafi, ai nononta yana da tsami, ai nononta yana da zaƙi, shi yasa in ta haifi yara ta fara ba su nono sai su mutu. So wa'innan maganan ba a gaskiya ba ne.
Idan yana dariya, saboda ba zan so ya ringa yawan kuka ba, saboda yawan kuka yana soya ma to mahaifiya rai. To jikina dai da na fara shayarwa kin ga na yi kyau dai, ban ga irin dai rama da za a ce irin mai shayarwa yana yi ba.
In fact babu wani abincin da ba za ta ci ba, amma an so ta riƙa cin abincin da yake da ruwa ruwa, kamar 'ya'yan itatuwa. Idan kuma za ta ci abinci, misali uwa mai shayarwa za ta ci tuwo, to an so in so samu ne ya zama tuwon nan miyan wadatacce ne a ciki. Miyan nan ya kasance miyan gyaɗa, ta sa shi wadatacce. Bayan ta cinye tuwon ta ɗauki miyan ta sha shi yadda ya kamata, ko kuma ta yi abinci kamar fate haka, ta sa ganye, ta sa gyaɗa ta sha. Za ta iya shan fura da nono ta dama ya sha. Duka wa'innan abubuwa ne da suke ingiza ruwan nono, zai jaririn da zai samu wadataccen ruwan nono. Kuma an so ta riƙa shan abin da yake da ruwa ruwa akai akai. Duk da ruwa ma za ta iya ta sha shi akai akai, da kuma abincin da yake da ruwa ruwa irin su kunu, irin su tea, irin su fura, irin su wadataccen miya, irin su fate, irin su kayan itatuwa da sauransu.